Shedan yau ya jani, ya jani, ya jani tarko mai tsananin wuya. Ni na yi kuskure a rayuwata, samsam ne ban duba ba. Zuciya ta kai ni inda sam ban shirya ba. Na yi nadama a rayuwata, ‘yan uwa ku duba. Gashi shaiɗan, shaiɗan, shaiɗan ya yi min rawani. Linzami, linzami, shaiɗan. Na yi kunnen ƙashi gun dangi na ‘yan uwa, komai za su ce a gurina ba shi karɓuwa. Shi ɗan yi mini wurɗi ba na zamto.
Ka ga muna ta tafiya har yanzu ba mu samu abin hawa ba, ya za mu shigo wannan lungun kai tunanin za mu samu abin hawa?
Daɗi na da kai hanzari wallahi. Mutanen nan idan muka ɗauko mota muka fito da ita, wallahi za su ci yawo za mu ci. Amma yanzu da muka fito a kafa, sun san ba nisa za mu yi ba.
Kaga malam, wannan fa ba dabara bace kuma ba hujja bace. Ya za a ce yau ranar ɗaurin aurenka, ango guda wai a gan shi yana tafiya a kafa, kuma da rufin asirinka da mota da gida da komai da wadata, sannan ka tashi ka janyo mu da kafa?
Bello, yanzu bari in koma in ɗauko motar. Ka gane, idan na ɗauko sai in zo mu tafi. Wannan mitar ka daina ta.
Tsaya malam, kana ango bai kamata ka kawo ma cikin mutane kafa ba. Ni ya kamata ka jira nan a nan in je in ɗauko mota zo mu tafi da kai.
Abin da nake so da kai, bari in je in ɗauko. Amma idan na tafi aka samu motar, kamar waya ma zan dawo. Ka ji ko? Ina zuwa, ka jira ni.
Ai karatu da kyau, kin ji? Ba na son wasa.
Yau ya kamata fa Safiya ki raka ni wajen wanda na buge ɗin nan mu duba shi ko?
Gare da ka tuna mun fa. Gaskiya kamata in ɗauko hijab kan inji. Ai ba maganin ɗauko hijab.
Saboda me?
Saboda na tuna ka san na ce su Umma za su zo yau. Kuma ban san su zo aikace aikace mun yawa.
Haka ne wallahi, ni har na manta ba.
Wata ran kawai ma shirya mu je.
Haka ne. To, ke sai ki raka ni ko Na'ima? Ke sai ki raka ni ko? Yawwa, my daughter.
Ba Hajiya, ki daina irin wayannan abubuwan. Wannan yarinya sai ta fahimci wani abu.
To ta fahimta mana, tsoronta nake ji? Tun da dai ita har ba za ta iya yi mana abin da muka auro ta don shi ba, me ya amfanin ta a cikin gida?
To amma Hajiya, kin san komai ai sai Allah ya kaddara. Komai sai Allah ya nufa zai yi tukunna zai yi. Duk abin da ka kwallafa in Allah bai zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba Hajiya. Ai ita kanta Hajiya, ita kanta za ta so ta samu haihuwa saboda alfaharin kanta.
A naka ganin ba? Ai ƙarshen ta ita ba shi ba ne ba a gabanta. Domin ba wani abu na buƙata a cikin gidan nan na jin daɗi wanda bata samu ba. A'a a'a, kin ga ba sai kin zuba ba, tashi ki je kawai. Ki je mana, kin zauna kina kallo na. A'a.
Jamila, gabaki ɗaya kin sauya, na rasa me ke damun ki, ko ba ki da lafiya ne?
Ba ni da lafiya.
Ai ban sani ba me ke damun ki.
Kai ka fi kowa sani, kai ka fi kowa sanin abin da yake damu.
Amma ai bai kamata ki yi haka ba Jamila. Kamata yi ki tsaya ki sanar da ni abin da ke damun ki. Ko mu je asibiti ne.
Gani na yi kuna son ku mai da ni tankar wata 'yar tsana a tsakaninku.
Amma ya kamata ki duba abin nan da idon basira.
Kar ka mashe ni sauna sakare shashasha da bata san abin da take ba.
Jamila, dan Allah ki haƙuri. Hajiya takan manta da al'amurorin Ubangiji saboda biyan bukatun. Duk da bai kamata ki ga laifinta ba, kuma na tabbata ko ke ce a matsayinta za ki so abin da kike so. Kuma mai yiwuwa ma ki aikata abin da ya fi abin da take aikata.
Zamana a cikin gidan nan babu abin da yake ƙara min face baƙin jini a tsakanin danginka, musamman ma a gurin mahaifiyarka.
Duk da haka ki haƙuri. Ba dai akan haihuwa ba, in Allah ya kin tashi a yan biyu ma za ki haifa. Ki ba mara lafiya.
Doki.
Iya da baba.
Doki.
Iya da baba.
Doki.
Iya da baba.
Doki.
Ha, me haka nake kallo ba daɗin gani?
Kin manta abin da likita ya gaya mana ne? Idan ban yi wasa da ita ba, da wa zan yi wasa?
To a gani ne abun wani babbar kwai, wai namiji da suna Hajara.
Kin ga da ita zan yi wasa, kin ji?
To kin ga sako mu je mu ci abinci.
Momi, ki bari mu gama sukuwa.
To ai sukuwa ta ƙare, saura zamiya.
Momi, ki bari mu gama zamiya.
To kin ga bari mu je mu ci abinci, kin ji ko? Kin ji?
Daddy, in muka ci abinci za mu samu energy.
Ashe kin san energy? To menene energy?
Energy is the ability to do work.
Okay. Yawwa.
Khalifa.
Na'am. Hajiya, sannu zuwa.
Sannu. Na zo ne in ji inda magana mu ta kaya ko kuma ta kwana. Khalifa, tambayar ka na yi, ka bani amsa mana.
Hajiya, mu je daga waje sai in gaya miki.
To mu je ka gaya mun abin da zaka gaya mun, ka gaya mun uwar da zaka gaya mun, mu je, mu je.
Linzami na shedan, linzami na shedan, yau ya jani, ya jani.
Ina jin ka. Me za ka gaya mun?
Hajiya, ni abin da nake ganin kamar zai fi kyau. Bai kamata a ce ni da ke mun riki lamarin haihuwar nan a hannunmu ba.
To. Saboda me?
Saboda haihuwa lamari ne na Ubangiji, kuma ba a shiga hurumin Ubangiji. Bai kamata mu mu ɗauki abin nan mu riƙe ba. Saboda haihuwan nan Ubangiji yana ba da ita ne ga wanda ya so, kuma yana hana ta ga wanda ya so.
Kuma yana ba da ita ne a lokacin da ya ga dama.
Zancen banza, zancen wofi. Ne za ka yi tauhidi? Ai na sani sarai sai an roƙi Allah kuma sannan in ya ga dama ya bayar.
To Hajiya, yanzu me kike so ni?
Tun da wuri ku tashi ku roƙi Allah. Abin da nake so kenan, domin ba zan taɓa yadda in zauna ba tare da an haifa min jika a cikin gidan nan ba, wato dukiyar ka tafi baitulmani ta ɗaiɗaice.
To amma Hajiya, na ga abin nan gaba ɗaya ni da ita ba fa laifinmu ba ne, Hajiya.
Au, haka kace? Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. To tunda haka ne, bari ka gani, bari ka ga abin da Jamila! Jamila!
Na'am.
Fito.
Sannu da zuwa. Na kwana.
Ban san inda yayi ba. Na ce miki ban san inda yayi ba. Na so na in tambaye ki. Kina da ciki ko kuma kin yi ciki? Abin da nake son in ji kenan. To na gaji da gafararsa. Har yanzu kahon ya gagara ganuwa. Yau watan ki nawa a cikin gidan nan?
17.
Kin taɓa yin bari? Ba ki taɓa yi ba? Sai dai kawai ki ciki mana kashi. To ba manufar gidan nan kenan ba. Manufar gidan nan ki haihu. Ina buƙatar in ga jikoki na a cikin gidan nan. Abin ya ishe ni.
Salamu alaikum.
Kai da wuri.
Hajiya. Amma Hajiya.
Kaga ka kiyaye ni. Kar ka zan saba maka yanzu yanzu nan. Tambayar ki nake, kin taɓa yin bari na ce? To na gaya miki ina buƙatar in ga jikoki na suna yawo a cikin gidan nan. Manufar gidan nan kenan. In ba haka ba, billahi lazi za ki koma inda kika fito. Kuma na baki notice na wata 3 kacal. Ko ki ciki ki haihu a cikin gidan nan, ko kuma ki koma inda kika fito. Ko ki ji ba. Idan ba haka ba, to ki yayi dawowa ta cikin gidan nan.
Dan Allah ki haƙuri. Abin da zaki duba, ba ni nake miki irin wannan abubuwan ba, mahaifiyata ce take miki. Dan Allah dan Annabi ki ci gaba da haƙuri. Kuma haihuwar nan da kike gani Allah ne yake ba da ita. Kuma in Allah yadda Allah zai baki bi jayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Linzami na shedan, linzami na shedan.
Ya jikin naki? Allah ya ƙara sauƙi.
Baba, yanzu mutuwa zaki ki bar mu.
Mira, cuta ba mutuwa ba ce. Ko menene yake damuna, raina na hannun Allah. Ba zan mutu in bar ki ba.
Ya ke irin wannan maganar? Da kika yanayin jikinta ba ne, ya sai gaya mata haka?
Dole in faɗi haka, baban Na'ima. Domin Umma ita ce ganin mu, ita ce jin mu, ita ce gatan mu, ita ce koman mu. Yanzu idan ta mutu ina za mu sa kanmu ni da Na'ima?
Kaka, in na girma zan ba ki magani, in miki allura. Kina tsoron allura?
Ba na tsoro, Na'ima.
Kaka, ki ta shan magani kafin na girma in miki allura.
Allah miki albarka. Allah baki ilimi mai amfani.
Amin.
Allah raya min ke ko?
Jamila, wai menene kike daga hankalinki? In fa kina daga hankalinki, ni ma hankalina ba zai samu damar kwanciya ba. Duk fa abin da yi zafi maganin shi Allah. Abin nan ba hannun me yake ba, hannun Ubangiji yake. Kuma duk lokacin da ya ga dama zai baki. Amma gaba ɗaya kin daga hankalinki. Kin gani yanzu yunwa nake ji. Ki tashi ko ki ɗauko mana abinci mu ci. Na san ke ma yunwa kike ji.
Ciki na baya jin yunwa.
Bakina baya kwaɗayin komai. Maƙoshina baya jin ƙishi. Sannan bana buƙatar komai a yanzu.
To ya saboda me?
Bai kamata ka min wannan tambayar ba a matsayinka na mutumin da kake kishi na a koda yaushe.
To Jamila, kike so ki dora kanki abin da Allah bai dora miki ba, kike so ki takura kanki. Naga cewa ke ba Ramadan ba, ke ba shi ta Shawwal ba, ke ba Ashura da Tasu'a ba, ke ba nufin Sha'aban ba, amma kina nema ki sa wa kanki takunkumin abinci.
Kar ka manta, makonnin da Hajiya ta iba mana a cikin gidan nan ya kusa zuwa ƙarshe.
To Jamila, sai ne don sun kusa ƙarewa. Ya za mu yi, mu za mu yi da kanmu. Wannan abu na Ubangiji ne fa, babu yadda muka iya. Ni kin ga dan Allah ki daina daga hankali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ga jaraba ta zo.
Hajiya, ai da kin kira ni na zo na kai ki tasha, na yi kamar alamar tafiya zaki.
Inda za ni kenan ba wani wuri ba ne ba mai nisa. Na riga na zo ai.
To shikenan, sai in raka ki ai.
Na ce maka nan na dawo da zama, idan baka gane baka gane. Zama dan kuma ba inda za ni, na dawo nan da zama. Da mai son gani na da wanda bai son gani na sai dai ya haƙuri. Eh.
San da zuwa.
Oho. Faɗa so min da jakar ma.
Kin ga ki haƙuri. Ki haƙuri. Duk wani abu da kin ga yayi zafi maganin shi Allah. Kin ji ko? Ki haƙuri. Mu shiga cikin ɗakin mu same ta mu je. Yi haƙuri mu je. Mu je.
Inda sam ban shirya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Bello, na rasa yadda zan yi da mahaifiyata. Yanzu zancen da nake ma mata dawo gidan nan ta tare.
To yanzu ka rarrashe ta ne akan lamarin?
To wani irin lallami kake so in yi wa Hajiya bayan duk abubuwan da na gaya maka a kanta? Ai babu wani lallami da zan yi mata ta yadda.
Yanzu babu wani babba a danginku da zaka ɗauki wannan maganar ka kai masa?
Akwai, amma kuma zan iya ce maka babu. Saboda duk wanda suka rage a danginmu, daga waɗanda Hajiya ta girma sai wanda Hajiya ta fi su naira, ka kuwa babu yadda za a yi ta ji maganarsu.
Gaskiya ne, yanzu muna cikin wani rayuwa, ko kuma in ce maka zamani, in har kana da kuɗi a danginku, to ko kai ne ɗan auta a gidanku maganar ka za a ji.
Ni yanzu abin da yasa nake gaya maka duk wayannan abubuwan, kawai shawara nake so ka bani mu samu mafita.
Gaskiya lokaci a yanzu ya ƙure, tunda ka riga ka faɗa min cewa wa'adin da ta baku bai wuce sati ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma ka san wani abu? Zan je na gwada sa'a ta je in samu Hajiya, na ɗan ba ta shawara ko Allah zai sa mu dace.
Anya kuwa Hajiya za ta amince? An ce mutum baya kinta mutane, kuma idan mutum ya ce zai haɗi gatari sai ka sake masa ƙota. Ga kanan ga Hajiya, Allah ya baka sa'a. Na ga yadda za ku kare da Hajiya. Hajiya, Hajiya.
Jamila!
Hajiya sau.
Jamila!
Dan Allah dan Annabi kiya.
To.
Kar ki manta fa yarinyar nan amana take gare mu.
Sai ka santa. Ko ba za ki buɗe ba ne?
Hajiya.
Fita, fita, fita. Fita. Zo kina.
Hajiya.
Hajiya, dan Allah ki rufa mana asiri.
Ba shakka. Wato don ki kuna son wato ni ku samu damar tona min nawa asirin ko? Eh? Na fahimci cewar da gangan kika ki haihuwa cikin gidan nan.
Hajiya, dan Allah dan Annabi mu abu ba abin nan alumana. Kin san yarinyar nan amana take gare mu Hajiya, dan Allah dan Annabi.
Sakata. Ka sake ta na ce.
Hajiya ki yi haƙuri dan Allah mu ba abin nan a hankali Hajiya.
To ba za ka iya ba kenan. To in dai har ba za ka iya ba, ni zan sake ka.
Khalifa, kar ka halakar da rayuwarka gurin ƙoƙarin ceto ta. Ka bi umarnin mahaifiyarka ka aikata abin da take so.
Ba dole ki ɓace mai ba? An ko ta ki ta sha matsa.
Jamila, ki yi haƙuri. Kin san ina son ki, kuma har abada ba zan daina son ki ba. Kuma ba na tunanin akwai rana makamancin wannan da za ta zo a cikin rayuwarmu, Jamila.
Khalifa, ba na son ka samu saɓani tsakaninka da mahaifiyarka, kuma ya zanto ni ce sila.
Jamila, na sake ki saki ɗaya.
Sai a samu a yi gaba. Kin gane? Sai ki samu ki yi gaba ki tafi. Yawwa. Allah Ubangiji, ina saki? Ina saki? Kika zo da shi gidan nan? Ai biki isa ba. Zo ki fita. Ubangiji Allah ya sa kuna da kuɗin yasar masai a gidan ku. Wuce! Juya!
Wai Khalifa, mai ke faruwa ne? Na samu waya ka cin yanzu gidan same da gaggawa.
Ai dole ne Bello na kira ka ka same ni da gaggawa. Hajiya dai burinta ya cika.
To wai me kake nufi ne? Yanzu kana nufin duk magana da zai samu Hajiya da ita, kana nufin babu wanda ta yi amfani a cikin ta?
To ai dama sai da na gaya maka. Wallahi Hajiya ba duk wani abu zaka gaya mata ta yadda da shi ba. A taƙaice ma yanzu ta tilasta min dai na saki Jamila.
Ka saki Jamila? Kai. Amma gaskiya ban ji daɗi ba. To yanzu tsaya, ina Jamila take yanzu?
To kai ma ka san ai ba za ta zauna ba. Tunda abu ya riga aka ce an yi saki, ya za ta yi ta zauna? Ai dole ta tafi gidansu, tun shekaran jiya ta tafi gidansu.
To gaskiya sai dai ka haƙuri a yanzu. Domin a wannan zaman da muke ciki, kafin ka samu mace irin Jamila, wallahi sai ka tona.
Wannan shine babban tashin hankali na, inda zan samu mace kamar Jamila. Yanzu dan Allah menene shawara?
Ai mafita ɗaya ce a yanzu. Ka yi haƙuri sannan mu ci gaba da addu'a. Domin duk abin da aka ce mahaifa sun shiga ciki, sai dai mu yi haƙuri.
Amma gaskiya gaskiya Hajiya dai mahaifiyata ce, amma gaskiya ban ji daɗin abin da ta yanke min ba wallahi.
To ya za mu yi? Ka san mu kullum suna ɗaukar mu a yara ne, amma wani sa'in abin da za mu hango su ba sa hangowa. Mu je.
Wallahi kuma na so in jima da safe wallahi. Wai Allah.
Sanye ki da Allah.
Sannu, ina ka jiya? Da Allah a nan unguwar kike ne?
Eh, a nan anguwan nake. Lafiya kuwa?
Da Allah ruwa ne muke dan nema za mu kara a motar mu da Allah. In babu matsala.
Ruwa? To bari in shiga gida.
Wai ka ga abin da nake gani kuwa?
Ta ma kenan.
Ai ka ji ma ɗin ke.
Shi ya fi komai sauƙi, ba za ta dawo yanzu nan ba mata magana.
Bari ta dawo.
A ya ta kawo mai ruwa. Ba ta ruwan.
Yauwa.
Wannan zai isa ko?
Insha Allah. Ba ka ɗauko hannu ba ko?
Da Allah nan ne gidanku da kika ce ko?
Eh, nan ne gidanmu.
Allah sarki. To shikenan. Ya sunanki?
Suna na Saima.
Saima. Ya suna ne daɗi ko.
Gashi.
To shikenan, mun gode.
To, ya isa ko?
Eh, mun gode.
Ya ji mana. Ba ka su magana.
A ba ko ba dai nan ba ne gidan?
Nan ne gidanmu.
To za mu zo.
To shikenan, sai an ji ku.
To mun gode.
Tunda ta gida ai shikenan. Sai mu sa kai ko?
Wannan na same ta ai sai dai kunun zaki kuma.
Ni dai daga ganin wannan yarinya Khalifa na san cewa ƙwarai da gaske insha Allah ka yi sa'an mata. Ga alamu, ga dukkan alamu kuma mai haƙuri ce da hankali wannan yarinya. To Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuri'a ta gari. Allah ya sanya alheri, Allah ya kaɗa fitina. Ke kuma aure haƙuri ne. Ta haka ake cin riba aure, kin ji ko? In kika tuna bautar Allah kike yi, ko me aka yi miki na ɓacin rai, wallahi ba za ki gani ba, kin ji yan nan? Duk munin abin da miji ya miki, kin ji? Yawwa, to ku tashi ku je, Allah ya sanya alheri, Allah ya muku albarka.
Wato Hajiya mata ce da take matuƙar buƙatar ki.
To kuma tun ranar da ta fara ganin ki take ganin alamun hakan daga gare ki.
Allah sarki. Ai ni tun da kace mu ba ni bace matarka ta farko nake jin tausayin Hajiya wallahi.
Wannan haka yake.
To Allah ya fidda mu kunya.
To amin.
Khalifa, ka fito?
Wallahi na fito hajiya.
Har za ka fita kenan?
Eh, zan fita yanzu insha Allah.
A'a, da wurwuri aka zo.
Na?
Ai so nake dama in tambaye ka. Ya ne na ji shiru har yanzu magana sai ba.
Ban gane ba, kamar na me ba?
Matar ka sai mana ciki nake nufi.
Haba hajiya. Dududu yau kwanan mu nawa da yin auren nan? Wata 4 fa da yin auren nan hajiya. Ya kamata ki dinga haƙuri hajiya.
Kaga Khalifa, ba na son irin wannan shiriritar. Wannan ai zancen banza ne kamar yaya. A'a.
Kuma hajiya yanzu menene na zafi kuma hajiya?
Sanabiya.
Yawa sannu. Sai ma.
Hajiya dama ina son yanke wani albishir.
Albishir fa kika ce ɗan nan.
Na yi ɓatan wata.
Allah ke ɗan nan. Ki ce ciki ne da ke. Ko? Allah kawo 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 kawo. Kaga yan arziki irin albarka ko? Kaga abin da nake gaya maka ko? Ta fi wa'annan matan da duk da ka Allah.
Alhamdulillah hajiya.
Zan gaya miki daga yau kuma ganin ki kina ɗaukar abu mai nauyi irin wannan. Kai ma kuma ka nemo wacce za ta taimaka mata da girke-girke da ayyuka a cikin gidan nan. Kuma insha Allah sai kin mallaki wasu ɗansu abubuwa muhimmai a cikin gidan nan. Kin ji ko? Albarkacin wannan albashir da kika yi min, ke ma Allah ya miki tukunci da albarka. Kin ji? Na gode, Allah shi albarka. Allah ya raba lafiya. Kar ki yadda, kar ki sake in ga kin zo gidan nan sami ki kina wata wahala ba.
To ni zan fita.
Ni ina zuwa.
Ni zan fita.
Sai ka dawo a da lafiya. Na gode.
Gani Hajiya.
Ina albashir ɗin da kika yi mana wata 6 da suka wuce?
Haba Hajiya, ni fa na gaji da wannan tambaye-tambaye da kike mun kullum akan haihuwa. Na gaji, ya ishe ni haka. Haba.
Ta saurara, ba na son fitsara. Tambayar ki ne, ki amsa min kawai.
Gaskiya na gaji. Ni fa dama ba ni da wani ciki da ya wuce na cin abinci. Ba ni da wani ciki.
Lallai iya shege kauri da kare, hakika da jemage. Wato dama can ƙarya kike mana, kike tawala gigi da hankalinmu?
Ƙwarai kuwa, don na ga hakan shine zai saka zama na ya kargo a gidan nan, saboda na samu labarin abin da ya kori matan Khalifa kenan a gidan nan.
Ƙwarai da gaske. To zaman ki ko ya ƙare a cikin gidan nan. Bari zai dawo Khalifa.
Ai kuwa zama yanzu nan na fara shi, yanzu na fara zama daram tanki ya danna kwaɗo, saboda ba ke kike aure na ba. Dole ne ni ma in zauna a wannan gidan in ci arziki in more, ba inda za ni, ina cikin gidan nan.
Ki san da bane.
Wai ke lafiyar ki kuwa?
Lafiya, me ka gani?
Ya za ki tambaye ni haka? Me ma ban gani ba. Ya kamata fa ki fahimci cewa hajiyar nan da kike gani mahaifiyata ce. Ya kamata ki dinga mata uzuri. Ya kamata kuma ki ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen wannan abin da muke ciki.
Haba Khalifa, kuma shine sai a maida ni tamkar baiwa? Ni gaskiya ba zan iya jure irin wulakanci da cin kashi da matanka na baya suka jure ba.
Sai ma hajiya tana buƙatar girmamawa daga gare ki, saboda mahaifiyata ce kuma ke ma mahaifiyarki ce, kin fahimta?
Haba Khalifa, kai ma fa ka san ina yin daidai gwargwadon ƙarfi na. Tura ce ta kai bango. Yanzu ma fa cewa ta fa ka sake ni.
Saki fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Na ce ƙwarai kuwa, kuma a yau ɗin nan.
To amma dan Allah Hajiya, saboda ni?
Saboda fatalwar ƙaryan cikin da ta yi mana. Mun zauna muna ta tsammanin mun rabbaka.
Ke dan Allah, saboda Allah dama yanzu ƙarya kike sai ma.
Kar ka ga laifina, ya zama dole in kare wa kaina mutunci domin gudun wannan ranar.
Ya a banza man kare. Kai kuma ka sake ta, na ce yanzu yanzu nan ina jiran ka.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri sai gobe. Domin abokina ya bani shawara ya kamata mu je asibiti mu binciki kanmu tsakanina da ita. Ko akwai abin da ya daƙile haihuwa tsakanina da ita. Kuma ba mu sani ba ma ko wannan matsalar daga gare ni take ba ta gare ta ba. Dan haka ki haƙuri ki bari kawai gobe mu je a duba ni tsakanina da ita a asibiti.
Khalifa, anya ko kana ganin matsalar nan ku daga gare ka ne?
Hajiya, ba a gane zurfin ruwa sai ya ci gwani. Gobe za mu je asibiti mu bincika. Dan Allah ki haƙuri. Hajiya, kar ki manta aure na fa uku a baya duka kin sa na sake su. Dan Allah ki mun uzuri a wannan.
Ina shi wannan yaron yake? Ina fa lafiya?
Ya tafi asibiti domin nemo maganin magance matsalar da ke damun shi.
Matsala? Wace irin matsala? Ai ke ce babban matsalar. Kin riga kin gama zubar da ƴaƴa a titi. Za ki zo ki aure shi ki zauna min haka a cikin gida. Ai ba zai yiwu ba. Zai dawo cikin gidan nan ya zo ya same ni. Sai kin koma can inda kika fito.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, haƙuri zaki amma ba ta da matsala.
Me ya faru? Lafiya? Wannan ai rubutun likitocin ne ba gane shi nake ba. Menene wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan takarda tana nufin ƙwayoyin haihuwan Khalifa sun samu matsala.
A'a.
Don haka ba zai sake samun haihuwa ba.
Haka ne?
Hakika Hajiya, abin da ta gaya miki haka yake. Sakamakon haɗarin da na samu a baya, likita ya bayyana min cewa ba zan iya samun haihuwa ba domin na samu matsala.
Na shiga uku.
Tabbe. Ai ko kaga zama bai same ni ba. Dole ne in fita in je in nemo wani mijin in yi aure domin nima in samu haihuwa kamar yadda kike kwaɗayin haihuwa. Nima in samu wanda ko bayan mutuwa na za su yi min addu'a.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa miki. Yanzu idan kika fita kika bar gidan nan aikin tona mana asiri. Dan Allah ki haƙuri.
Na shiga uku. Dan Allah ki haƙuri. Ko durƙusa miki ne sai in yi. Ki haƙuri dan Allah. Ka ba ta haƙuri.
Ki haƙuri. Aikin kuma maimaitawa kuma mun kuma baki haƙuri dan Allah ki
Ki haƙuri ko durƙusa miki ne sai in yi.
Dan Allah ki haƙuri ki rufa mana asiri. Kin ji?
Na
Na gode kuma ɗaki.
Assalamu alaikum. Malam Halifa. Dan Allah ya haƙuri, na san na ɓata maka rai wallahi wannan abin sai na yi. Kar ka saka komai a ranka. Duk abin da ya faru da kai kaddara ce wurin Ubangiji. Kuma babu abin da Allah ya yanka zai faru wanda ba zai faru ba. Walan tun lokacin da muka je asibiti inda na fuskanci doctor ɗin abin da yake yi. Na ga yana ɗan ɓoɓɓoye wasu abubuwa. To daga nan na fuskanci cewa akwai gagarumin matsala.
Ka ji dai yanayin yadda lamarin ya kasance.
Duk na ji bayanin ka a waya. Amma abin da ke so da kai, babu abin da za mu sake sai dai mu ci gaba da haƙuri har Allah ya fito mana da wata hanyar.
Ni wato Bello ba abin da yake ɗaga min hankali yake ci mun tuwo a ƙwarya irin har abada haihata haihata wai ba ni ba haihuwa. Kai! Wannan abu da me kama?
Tabbas akwai tashin hankali a cikin shi. Amma ai ba guri ɗaya za mu tsaya ba. Idan hagu ta kasa, Sai mu koma dama, sai mu ƙara zuwa wani asibitin mu ƙara bincika mu gani ko?
Eh to, wannan magana ta haka haka take. Kar mu kasa a gwiwa. In ga tuka motar mu ce.
Ni na yi kuskure a rayuwa ta, samsam ni ban duba ba. Zuciya ta kai ni inda sam ban shirya ba. Na yi nadama a rayuwata, ‘yan uwa ku duba.
Wai me ke faruwa ne? Ka zo ka tsere mu kuma nan.
Wai baka gane nan gidan ba?
Na gane wato me ya ciki?
Da Allah ji mana. Tura Allah. Allah ina masu gidan nan.
Okay, nake ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
To amma yar ta fa?
Safiya ko?
Eh.
Ayya, ai ta yi aure tintin.
Aure.
Wallahi.
To ko za ka iya kwatanta min gidan da take?
Okay, a ba matsala. Wai ke me yasa baki da abin yi? Illa ki riƙa kuka da kuma muraja'a akan abin da ya wuce.
Kar ka ga laifina Ibrahim. Dole in shiga damuwa kuma ka fi kowa sanin dalilin hakan.
Shin biki aminta da hijabin da na sanya miki ba ne? Na ɗauke duk wata damuwarki.
Ibrahim kenan. Har yanzu ka kasa fahimta. Amma yau da gobe ya wuce wasa.
Haka ne. Ki yi haƙuri. Kuma menene dai akwai Allah zai maganin komai. Zan zame miki nurin salam.
Nurin salam.
Ƙwarai, ma'ana hasken da zai fito da ke daga cikin duhun da ke ciki. Kin ga bari in jan ɗauko ta kan makara ko? Ah.
Malam Ibrahim.
Na'am.
Albarde.
Assalamu alaikum.
Mun lafiya A aiki.
dai.
Malam Suleiman. Assalamu alaikum.
Ah, Khalifa. Ya kuke? Ka yi haƙuri fa. Wato kwana biyu ka na zo na duba ka ba. Shine ka biyo sau kenan.
Kaga ko ɗaya ba wannan abun ba ne, wani abu ne da ya kawo ni gidan nan.
To amma aka ka gane gidana.
Dama nan ne gidanka?
Kwarai kuwa nan ne gidana.
Kai, masha Allah.
Bismillah mana ku zo mu shiga ciki.
Ah, ku shiga ku fito ni nan.
Kana nan?
Ya ina nan.
To bari mu shiga.
Bismillah Khalifa, bismillah. Kaga ɗan gidan nan. Wannan ne ɗan gida? Eh wannan. Bismillah. Ya jikin na gani? Na fata jiki ya warware. Ya ma kuma ban kyauta ba ban zo da iyali na ta ganka.
A babu komai wallahi. Jiki ai ya warware, na samu lafiya sosai. Sai dai akwai wata matsala da na gamu da ita.
Wace irin matsala kenan?
Wato sakamakon wannan hadarin da na yi, likita ya gaya mun ba zan iya samun haihuwa ba.
Gaskiya ban kyauta ba.
Karka damu, kaddara ce Allah ya aiko. Ko da ba mu so sai ta faru. Kuma na san ba za ka min hakan da gangan ba.
Haka ne. Ina ka ce mun ka zo ne?
Eh, idan zan bi kwatancen da aka mun nan gidan ne.
Nan kuma? To ko ke bari mun kira dai a kawo ma ko da ɗan lemo ne ka sha ba. Safiya! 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 Ko ba ta kusa ne?
Na'am.
Da kuma kai ne wanda na gaya miki cewa na buge shi.
Safiya?
Khalifa, me za ka gidana?
Ba wani abu ba ne kawo ni gidanki. Ya ta zo ki bani.
Zani na shedan, zani na shedan, yau ya jani, ya jani, ya jani, tarko mai tsananin Zuciya ta